بمحاسن سلم الكريم بها
وهي.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وحاشاه عيبا ووصفا.
Ubangiji ya kiyashe shi dukkan wani laifi da dukkan wata tawaya, wato ya kiyaye ma'aikin Allah daga duk abin da yake ba kyakkyawa ba a zahiri da baɗini. Zahirinsa fes da shi, baɗininsa ƙal da shi. Shi ne bamba da yake faɗa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji ya halicce ka abin kubutarwa, abin kiyayewa daga dukkan wani abu da ake kira aiki. Babu shi a tare da manzon Allah. Babu shi a zahiri, babu shi a batini. Komai nasa kyakkyawa ne. Da haka kai ka ce shi ya zayyana wa Allah, ya wasauta Allah yadda yake so Allah ya shi, Allah ya shi akan haka. Kuma malamai suka ce aka tambaye ka wani bawa ne tun da yake bai taɓa yin kuskure ba, to kai tsaye amsa guda ɗaya ce, sai na rasu. Shi ne bawa wa ɗaya tak wanda tun da Allah ya bai taɓa kuskure ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Albarkacinsa Allah ya yi kusa kuran.
وآتاه حكمة وحكما.
Ubangiji ya ba shugaba sallallahu alaihi sallama hikima, wato azanci, ya ba shi gwanintar rarrabe hukunci.
وفتح به أعينا عميا.
Ubangiji ya buɗe idanuwa waɗanda suke rufaffu kafin sa gabaran ganin gaskiya.
وقلوبا غلفا.
Ubangiji ya buɗe zukatu waɗanda suke gabanin sa yinƙaƙƙu ne gabaran karɓar gaskiya.
وآذانا صما.
Sannan Ubangiji ya buɗe kunnuwa waɗanda suke kurame gabaran sauraron gaskiya. Albarkacinsa duk Allah ya buɗe su, idanuwan suka iya shaida gaskiyar, kunnuwan suka iya jin gaskiyar, suka kuma yadda ita ce gaskiyar, sannan kuma zukatan suka buɗu ga gaskiyar, suka karɓe ta.
وآمن به وعزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة اسما.
Kuma waɗannan akwai ma'anoni masu tarin yawa ƙarƙashin wannan buɗe-buɗe da Allah ya yi da albarkar sai da Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan fagen imani kenan. In ka kuma waiwaya a fagen ilimai, to nan ma za ka ga yadda Allah ya buɗe idanuwan al'ummar manzon Allah, ya buɗe kunnuwansu, ya buɗe zukatansu. Ilimi dai kai ka ce ba taɓa yin sa ba sai a ummatu Muhammad. Suka ɗau ilimin addini kurin ilimin musulunci su kaɗai, ka ɗauko fiƙihu, usulul fiqh, hadisi, mustalahul hadisi, jarhu da ta'dilu, ka ɗaukar tafsiri, ulumul qur'ani, ilimin qira'a, ilimin tajwidi, haka haka ka tawo haka gangaro kan su tauhidi.
Kuma tafi kan ƙololuwar ilman wanda shi ne kuma ilmin ihsani, ilimin sufanci. Wannan ma za ka same su Allah ya yi wannan buɗin da wannan baye-bayen komai yadda ka san teku an buɗe shi ba sai a ummatu Muhammad. Sauran waɗanda suka gabata an ɗan bincina musu, an san musu gwargwadon abin da aka san musu, amma sarautar Allah ba ta kauye ba sai a wannan al'umma ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ai Allah ya jinjina al'umma baki da yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Tunda Allah yake halittar bayi, Allah ya ce bai taɓa halittar wata al'umma kamar ummatu Muhammadin ba. Ta fuskoki da dama, ta ɓangaren imani, yanzu wilaya in ka ɗauko babun wilaya, kai ka ce ba a taɓa wani ta kamar kafin ummatu Muhammad. Ummatu Muhammadin ne za ka ji sarauta Allah ta kaure, wilaya matsayi matsayi, maƙami maƙami, hali hali. A nan za ka samu ƙudubaniya, ka samu gausaniya, ka samu fardaniya, ka samu siddiƙiya, ka samu gausi da imamani da aljauharul fardu da aqdabu da nuqaba'u da nujaba'u da abdanu. Ina duk za ka samu wannan rugun tsimi in ba ummatu Muhammadin ba? Kuma hatta ita kanta duniyar haka Allah ya wannan buɗe ga ummatu Muhammad. Zai ilimin na duniya, in ka kalli abin da aka kwarara ummatu Muhammad aka mana buɗi da shi, kai ka ce Allah bai taɓa buɗe basirar wani ɗan adam ba kafin ummatu Muhammad. Yanzu a lokacin da suka wuce, ƙololuwar ci gaban da ɗan adam ya iya kaiwa har zuwa zamanin ma'aikin Allah, ka ɗau abin zirga-zirga kurin bai wuce jaki ba, doki, raƙumi, sai kuma ƙololuwar ci gaban nasu a ɗanyi keken doki ko keken sa, wani abu dai da ko doki ko raƙumi ko sa ko jaki zai ja. Yanzu ta yaya za ku gwada wannan da yau irin abin da Allah ya ɓarke ummatu Muhammad? Hikimar keken da ba wata al'umma ta yi keke ba mai kafa biyu wanda ɗan adam zai taka ya gara ya tafi, ba taɓa yin sausi a ummatu Muhammad. Bare ka tafi kan babur, ka tafi kan mota, mota kuma suna ta haɗa tun da kan ƴan kurkura zuwa kan tirela, kuma ka tafi ma ga jirgin ƙasa, ga na ruwa, ga na sama, ga na ƙarƙashin ƙasa, ga na ƙarƙashin ruwa. Kuma kullum ƙirƙire-ƙirƙiren ake. In banda ummatin Muhammadin, a ina Allah ya wannan baiwa? Wannan duk buɗe-buɗe da baye-baye daga arzikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Amin.
وآمن به وعزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة قسما.
Don haka duk wanda Allah ya sanya yana da rabo a cikin maribatan nan na arziki na duniya da lahira, sai ba da gaskiya da manzon Allah, kuma ya girmama ma'aikin Allah, ya taimake shi, ya dafa masa akan yadda saƙon Allah.
وكذب به وصرف عن آياته كتب الله عليه الشقاء حتما.
Wanda kuma Ubangiji ya rubuta masa tsiyata ta duniya da lahira a ƙiƙince, sai ya taɗe gabar ayoyinsa ya kuma ƙaryata gabar ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyashe.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى.
Duk wanda Allah ya jarabce shi da makanta ta imani a nan duniya, to a lahira za a tashe shi Da makanta ta zahiri da baɗini. Zai tashi dama daga nan a makahon zuci ya tafi, to a ranar gobe zai tashi makahon zuci ko makahon idanu. Allah kiyashe. Wanda kuma Allah ya ba shi ni'imar imani da Allah da ma'aikinsa, ko da a nan Ubangiji ya masa jarraba ta makanta ta ido, to in aka tashi tashinsa a ranar gobe zai tashi mai gani, ganin zahiri da baɗini. Dama ya tafi da imaninsa, da haka basirar zuciyarsa a buɗe take, kuma a buɗe idanuwan nasa ya sha irin ni'imar da Allah ya tana daga dukkan mumini a ranar gobe.
صلى الله عليه وسلم صلاة تنمو وتنوان.
Allah ya ƙara salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, salati wanda shi akan kansa yake da duwa kuma ake daɗa shi. Me yake nufi da wanda yake da duwa da kansa kuma ake daɗa shi? Yana ishara zuwa ga salatin ƙadimi da kuma salatin hadisi. Salatin talmu wato salatin ƙadimi ke, salatin da Allah yake wa manzon Allah. Shi salatin da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati ne mustamirri, a kullun cikin da uwa yake, a kullun cikin ƙaruwa yake. Saboda haka Allah ya labarta mana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, bai ce inna Allaha wa mala'ikatahu sallau ba, sai ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna. To kaga tannu ke. Kaga salatin na Allah kullun yi yake, kullun ƙaruwa yake, kullun ƙaruwa yake. To tun ma kuma wacce ake daɗa ta, wato wacce ake daɗa ta da daɗuwar bayan da a koda yaushe suke Nana ta yin salatin ga shugaba, wato salatin kenan hadisi. Mu salatin ba mustamiri ba ne, in kai guda ɗaya ka tsaya shi kenan ya tsaya, ba zai maimaitu ba sai ka sake daɗa shi. To da haka salatin hadisi kenan. Shi fa salatin Ubangiji tabaraka ta'ala tun daga ran da ya fara salatin ga manzon Allah, a yanzu wannan lahazar da muke ciki salatin nan yana nan yana ci gaba, kuma yana nan har abadan abada ba zai tsaya ba. Salatin Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Allah ya haɗu a cikin wannan salati ‘ya'yan ɗakin shugaba sallallahu alaihi wa sallama da kuma sahabbansa, su ma su ci arzikin ‘ya'yan ɗakin manzon Allah ɗin. Ya ƙara salami ga manzon Allah da ‘ya'yan gidansa da sahabban ma'aikin Allah taslimi mai yawan gaske.
أما بعد.
Bayan abin da ya gabata na basmala da hamdala da kirari ga Allah da kuma yabo ga manzon Allah da salati gare shi.
أشرق الله قلبي وقلبك بأنوار اليقين.
Ya wuto daga inda ya wuto zai sake koma inda ya wuto. Tumbuɗi ya ta yi da ma'arifa kuma zai sake tsunduma a cikinta. To Allah ya haskaka zuciyata da abin da ya haskaka zukatan mazuwansa masu tsoronsa wani yake da haskake-haskaken sakankancewa, wato cikar imani da Ubangiji tabaraka ta'ala. Wannan haske in ka ga dama ka iya cewa na zahiri da na baɗi, saboda ai sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama shine hasken zahirin mu, shine hasken baɗinin mu. Duk wani haske da kake gani daga tauraro ko daga wata suna ƙosana ne daga rana. To ita kuma ranar daga ina take ƙosanar nata? Shi hasken ranar shi kuma daga ina yake? Daga ma'aikin Allah. Nuruhu aslul wujudi wa min nurihi in jabat ghayabat. Hasken ma'aikin Allah shine asalin duk samuwar. Ai ranar tana ciki, haka shine asalinta. Duk kaunu daga hasken ma'aikin Allah Allah ya shi. Daka duk inda ka ga haske, in ji malam, daga albarka hasken manzan Allah ne dukkan wani duhu ya gushe ya kau. Nuru aslul wujudi wa min nurihin jabat ghayabatu. Dazuzzukan duhu da ɓata dukkaninsu Allah ya haskake su da hasken manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma nasa hasken daga ina yake? Shi kuma daga Allah yake. Shine Allah yake cewa Allahu nuru samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu, al-misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyyatin yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur. Ga nurun rahmani kuma ga nurun Muhammadi, dan haka nurun ala nurin yahdillahu li nurihi man yasha. Allah ka haskaka mu zahirinmu da baɗininmu da hasken sayyidina Rasulullah. Amin. Amin.
ولطفني ولك بما لطف بأوليائه المتقين.
Ina roƙon Ubangiji ya tausasa gare ni ya kuma tausasa gare ka da abin da ya tausasa ga waliyansa waɗanda su ne masu tsoronsa.
الذين شرفهم الله بنزول قدسه.
Ba mai tsoron Allah sai wanda ya san Allah. Ba wanda zai san Allah sai wanda ya so Allah. Sai ka so shi za ka san shi, sai ka san shi kuma za ka tsorace shi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ba wanda yake tsoron Allah cikin bayi sai wanda ya san Allah. Bambancin mu da wani yake, shi yasa ba sa iya saba masa, mu ko muke ta sabawa. Saboda me? Saboda mu jahilai ne ga wurinsa, ba mu san shi ba, su ko sun san shi. Ya ko faɗa ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Zaka jera misali da zan ba ku. Ƙaramin yaro, duk wani nau'i na tsarmakatai, saboda bai san shi ba baya tsoron. Yanzu yaro yana rarrafe yana rarrafe, in ya zo bakin rijiya zai ji shayin ya yi daki a ciki, sai dai a rugo a guji a janye shi, amma shi tafiya zai yi. Saboda me? Saboda bai santa ba. Tunda bai santa ba zai ji tsoronta. In murhu ne kuka rura ganga ganga, in ya taho ya taho ya taho, shi ƙoƙari ma zai yi wani abin sha'awa ya hango shi, ba tsoronta zai ji mota, zura hannu zai a ciki. Saboda ne? Saboda bai santa ba. To haka muke, saboda ba mu san shi ba muke saba masa. Su kuma saboda sun san shi ba za su iya saba masa ba. Allah ka sanya mu daga cikin su. Amin.
وأوحشهم من الخليفة بأنسه.
Kuma waɗanda su ne waɗannan bayi alladhina sharrafahumullahu bi nuzulil qudsi, waɗanda Allah ya ɗaukaka su ya girmama su da garar baƙi wanda shine tsarkinsa, ya tsarkake su. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ubangiji tsarkakakken sarki ne, da haka a bayi ma baya karɓar bawa ƙazami, tsarkakakke yake so, tsarkakakke yake karɓa. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Da haka ba a baɗini ba, hatta a zahirinmu ma ya lazumta mana in za mu kusance sai mun yi tsarki.
Ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake tufafinka, ka tsarkake gaɓuɓɓanka. Inda za ka tsaya ka gaishe shi ma sai ya zama tsatsarka, saboda shi tsatsarka ne, ba ya san ƙazamai, tsarkaka yake so. Don haka daga cikin babban tukwicin da yake wa waliyansa, ya tsarkake su zahirinsu da baɗininsu, ya ba su istiƙama. Kuma bayan istiƙamar ma, in dai waliyi wato ba majizubi ba ne, hatta tsabtar ta zahiri haka za ka same shi da ita. Inda duk suke, in dai ba a cikin jazaba suke ba, za ka gansu suna matuƙar lazimta tsabta, ba ta baɗinin ta zuciyarsu kurum ba, har ta zahiri, har ta maganar tasu, suna ƙoƙarin su zama fes fes fes. Don haka ai mala'iku, saboda su waliye ‘yan uwan mala'iku ne wajen ɗa'ar Allah da kusanci gare shi. Su ma mala'iku ai haka suke, duk abu na ƙazanta mala'ika ba ya son sa. Shi yasa mala'ika ba ya son wari, inda duk wari yake mala'ika ba ya son sa. Wannan yana daga abin da ya sa shugaba ya hana wanda ya ci tafarnuwa ya shigo masallaci, saboda zai cutar da waliyai waɗanda ake ganin su a zahiri, saboda duk abin da ba tsarka ba da daɗa ba, abin shaƙa ma mara daɗi ba sa son sa. To in ka zo inda suke, tafarnuwa warinta ba daɗi ne da shi ba, cutuwa za su. To haka kuma waɗanda ba ma ganin na daga muƙarrabai, su ma saboda duk Ubangiji ya saba musu da wannan, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, duk sun saba da haka su ma ba sa san abin da yake ba da daɗa, ba sa san abin da yake ba tsarka ba. Daga in ka ci tafarnuwa ka je masallaci, bayan muminan da suke akan wannan matakin tsarkin ma da za su cutu da kai, mala'iku ma sai sun ƙwaru.
وأوحشهم من الخليقة بأنسه.
Ya kewatar da su daga dukkan halitta da ɗebe kewarsa. Ya kewatar da su, wato ya jefa musu kewa, ya sanya musu kewa gaburan halittu, gaburan bayi, bi unsihi, da ɗebe kewarsa da ya musu. Shi ne mai ɗebe musu kewa, amma duk wanda ba shi ba kewa suke ji a tare da shi. Ba sa jin daɗin hira da kowa sai shi, ba sa jin daɗin zama da kowa sai shi, ba sa jin daɗin ganin kowa sai shi, ba sa jin daɗin tunanin kowa sai shi. Ba mai ɗebe musu kewa sai Rabbul Izzati. Duk wanda ba Allah ba, ƙyamarsa suke. Ba abin marmari a wajensu sai mahalicci. Don haka ake koya mana cikin addu'o'i: Allahumma inni as'aluka min kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khair. Tariqan yatruku bi khairin, ba wanda zai kawo ba kuɗi ake. Duk wani mai ƙwanƙwasa ƙofa, Ubangiji, ina neman tsari da shi da gare ka, ka shiga tsakanina da shi, kanka kawo min kowa illa tariqan yatruku bi khairin, sai wanda zai zo ya ƙwanƙwasa ƙofa ta shigo min da alkhairi. Mu yanzu an ce alkhairi wato kuɗi ke. To su ba haka suke ne ba, suna nufin wanda zai ƙwanƙwasa a ce ga miliyan guda ko ga rabin miliyan ko ga 100,000 ko 100,000 kaza. Ba wannan khairin suke nufi. Su a wajen su wannan khairin ba khairu ba ne, sharru ne, saboda duniya ce. Tariqan yatruku bi khairin, wanda zai zo ya ƙara musu wutar begen Allah, wanda zai zo ya zama za mu tattar da mu je mu. Irin wannan ɗariƙin suke nema, mai wannan ƙwanƙwasa ƙofa shi suke nema, wanda zai zo ya taya su cashe zikiri, wanda zai zo su yi hira Allah da shi, wanda zai zo su yi santin Allah da shi.
Shi suke nema, shi ne suka koya mana mu ma mu roƙi Allah. Amma wannan addu'ar kuwa, wannan lakanin za ku so shi. Akwai abin da muke cewa jalabi, ai ku jalabi kuke nema. Wannan addu'a ko ba jalabi ba ce, korewa take. Amin, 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 amin. Don haka sai da suna Rabi'atul Adawiyya, Allah ƙare da gare ta, yake cewa wata rana sai take haska musu wani abu game da ita, saboda ta saba majalisi ne da ita wanda manya-manyan bayan Allah su ne masu zuwa majalisin, irin su Shehu Junaidu ne, su ne 'yan majalisin. Amma ko kun san abin da take faɗa game da 'yan majalisin? Cewa take yi, na zauna tsawon shekara 40 da ku, kuna hira ina magana da ku, zato kuke yi in kuna a majalisina da ku nake yi. Wata ke cewa ba taɓa hira da ku ba, ina dai zama da ku, amma hira da ku ni ba da ku nake hira ba. Shi ne take cewa inni ja'altuka fil fu'adi muhaddisi wa abatu jismi kullaman arada julusi ko man arada julusi ko fal jismu minni lil jalisi mu'anisun wa habibu qalbi fil fu'adi anisi. Tace ku daina roƙuwa kuna tare da ni, ba da ku nake hira ba, ba kuma gaɗin hira ku nake ji ba. Ce zama dai muna zaune tare da ku, amma inni ja'altuka fil fu'adi muhaddisi. Take munajaci da mahaliccinta. Ubangiji na sanya ka a cikin zuciyata, kai ne abokin zance. Su Junaidu da wani Junaidu da suke zuwa nan su cika min farfajiya tunjim su ta zantukansu da suke yi. Ta ce to Ubangiji ka shaidan ni ba zance nake da su Junaidu ko wani Junaidu ba, ni da kai nake zance, kai ne abokin zance na a zuciyata. Amma kuma gangan jikina na halatta musu, ba zan kulle ƙofar gidana na ce kar wanda ya zo ba daga cikin su Junaidu da ire-irensu. In sun zo ba ni'ima, amma dai su kwanda sanin cewa ina tare da su a zahiri, amma a haƙiƙa ta ni ba tare da su nake ba, tare da kai nake Ubangiji. Bal jismu minni lil jalisi mu'anisun, ce gangar jikina ita ce take farantawa abokan zamana, amma wa habibu qalbi fil fuadi anisi, ni kuwa abokan zaman na ni ba jin daɗin zama da su nake ba, ni a cikin zuciyata wanda nake jin daɗin zaman da shi yake, wanda kai ne rabbul izzati, kai kake ɗebe min kewa. Abin da sai da tuna Rabi'a take faɗa ke. Daga su duk wanda ba Allah ba kewarsa suke gani, kewarsa suke ji. Daga ba sa murna da duk wanda ba Allah ba. Ya Amiru jin shi yake faɗa shi ma a wannan makamin, yana cewa abadan shuhuduka jannatun wal kaunu ajma'u zulmatu, abadan shuhuduka jannatun wal kaunu ajma'u zulmatu, abadan shuhuduka rahatun wal kaunu ajma'u hayratu.
أبدا شهودك جنة والكون
Ajma'u zulmatu. Yana cewa Ubangiji, ganinka a zuciyata har abada wannan shine aljannata. Duk sanda na ganka to na shiga aljanna. Wal kaunu ajma'u zulmatu, dukkan wanda ba kai ba kuwa duhu ne. Duhu ko ba abun ƙauna ba.
Kyamar duhu ake. Ya ce duk wani Allah a wajensa shi duhu ne. Haske shine Allahu nuru samawati wal ard, wato munawwirus samawati wal ard. Abadan shuhuduka rahatun, har abada ganinka da nake a zuciyata ya rabbal izzati, wannan shine hutuna. Wal kaunu ajma'u hayratu, kasantattu baki ɗayan su wannan ruɗu ne da ruɗani. Mai hankali ko ina shi ina ruɗu, ina shi ina ruɗani. Idan haka shugaba yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum, hubbiba ilayya min dunyakum thalathun. Amma ƙarshe yake cewa wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Sai akwai wani abu da nake marmari a duniya bai wuce abu guda uku ba. Ce amma hatta wannan marmarin na zahiri ne, amma haƙiƙar inda sanyin idaniyata da cikar murna ta da farin ciki na take, sai na Rasulullah ya ce a lokacin da na tsaya gaban mahalicci na ina gane da mahalicci. A sallah aka sanya sanyin idaniyata. Daga idan baƙin ciki ya jice shugaba, sai ce da Bilal, arihina ya Bilal, arihina ya Bilal, Bilal hutar da mu, hutar da mu, kira mu mu tafi fada mu bar wannan bakan ciki. In ya tsindima ciki ya mance da kowa, ya mance da kowa, daga shi sai mahaliccinsa. Shi ne yake faɗa ya kamar da zuwa cikin Muwaɗɗa, almusalli yunaji rabbahu falyanzur bima yunaji rabbahu. Mai sallah ganawa ke da mahaliccinsa, da haka duk wanda zai sallah ya tsaya ya nutsu tsayi, ya tara hankalinsa, ya ga yaya zai gana da mahaliccin nasa. Za ka gana da shi kana zancen zuci, za ka gana da shi kana waiwaye, za ka gana da shi kana tsattar da yawu, za ka gana da shi kana kwamalar da majina, za ka gana da shi kana susa ƙeyarka. In za ka gana da shi sai ka tsaya ka shiga taitayinka, ka san da wanda kake gane. Gajeren misali, yanzu duk wanda aka ce yau gashi za su yi gane da wani mai duniya ma, wani babba mai duniya, ko a ce gwamna, ko a ce sarki, ko a ce shugaban ƙasa. Yanzu yau aka ce ka samu appointment, ga ka ga wannan ya sunansa ne? Wani ban je ke ko? Wasu bajo. Kana talakan ka fituk, yau aka ce wasu bajo ya kira, an kira ka, ya kira ka. Ba ka je taro kurin cikin gayya ba, a kira ne na musamman, ga ka gashi kurin za ku gana. Kafiri ne fa. Dan Allah ga min irin nutsuwar da za ka yi a gabansa. Gaya min irin ƙure a dakar da za ka yi kafin ka je masa. In kana gaban nasa kuma gaya min, yanzu ko tari dai ai sai in ya fi ƙarfin ka. Ko tari in kana da yadda za ka danne shi, ba za ka iya danne tari a gabansa. To yaya rabbul izzati? Wannan ganta falfala kenan. Ya mahaliccin, ya mamallakin, kana gabansa ga ka ga mahaliccin. Wancan shugaban ƙasar ka ne kun, ko mataimakin shugaban ƙasar ka, ko gwamnan garin, ko sarkin garinku, ya a lokacin da aka ce ga ka a gaban mahaliccinka, wanda ya halicci gwamnan, ya halicci sarkin, ya halicci shugaban ƙasan, ya halicci kowa, ya halicci komai, yau ga ka a gabansa. Ka san kwamata da muke Allah ya yi wa ita, sai dai Allah ya fi mana. Amin. Amin.
وقصروا من معرفته.
Waɗanda su ne waɗannan da Ubangiji ya keɓance su, su waliyan Allah, A fagen saninsa.
ومشاهدة عجائب ملكوته وآثار قدرته.
Da kuma irin baiwar da ya musu ta ganin mamake-mamaken zunzurutun masarauta ta sa. Don Ubangiji sarki ne mai ƙasaita, idan ya so bawa ya zaɓe shi ya kusanta shi, to ya gama arziki. Yana cikinku, kuna jinsa, kuna ganinsa, amma irin abin da Allah ke masa daga shi sai shi, ba wanda ya sani. Ana masa abin da baya ɗarsuwa a tunanin wani mai tunani, wata idaniya ba taɓa gani ba, wani kunne bai taɓa ji ba. Haka Allah ke wa bayin nasa. In ko ba komai dai aka dinga shawagi da kai a cikin malakutus samawati wal ard. Kana cikin wannan akurki, kana cikin ƙauyen ƙayo, Ubangiji ya yi shawaki da kai a cikin malakutun samawati ko a cikin malakutun ardi, a kai ka wasu duniyoyin na daban, ba wannan duniyar da kake ciki ba, a ɗauke ka sai Ubangiji ya kai ka wata duniya ya nuna maka irin ƙasaitarsa da faɗin mulkinsa da girman masarautar tasa. Bare ma ka kai lokacin ma da za a ce ba kurin ma wasu majigi ake musu, nuna musu ake, wasu kuma ɗaukansu ake ma a yawata da su a cikin masarautar, wasu kuwa ma wato sarauta ake ba su ta masarauta, don ƙa musu amana ake ta masarautun su riƙa, a ba su kula da masarautun. Ba wannan duniyar da muke ciki ba, wasu duniyoyin na daban a danƙa musu, su ne masu kula da su, su ya ajiye, su ne masu kula masa da su, saboda tsabar takrimi da tashrifi. Ba ka ji abin sha'awa sai a lokacin da Aminu je shi yake da in Allah ya tarbo a rabonmu, wata rana in malam ya ɓarke yana wasu zantukan, sai ka ji duk bari ma hankalinka an kwance ta.
Allah ja kwana.
Irin waɗannan hirarrakin sai dai ka ji su a bakin malam. Ni kuma yanzu nake haƙaitar muku da ba'alin abin da Allah ya sa ban mance ɗin ba daga wanda nake ji daga bakinsa. Allah, ni ma Allah ya kai ni lokacin da ni ma abin da aka yi musu Allah ya nuna mana, mu ma Allah ya ba mu, shi ya ba su, shi ya musu. Kuma karamcinsa ya fi gaban haka. Ubangiji, yadda kai wa magabatan mu ma muna roƙonka. Kuma kana baiwarka ne ba da cancanta ba, da ƙasaitarka da ganin damar ka. Min ata'i rabbika wa kana ata'a rabbika mahdura.
Allah riko da hannu.
وآثار قدرته.
Da abin da ya nuna musu na daga alamomin cikar ikonsa.
بما ملأ قلوبهم حسرة.
Yake ɓance su da abin da ya cika zukatansu murna da jin daɗi.
وولى عقولهم في عظمته حيرة.
Ya kuma zautar da hankulansu a cikin ganin girmansa, ya ɗimautar da su ɗimautarwa.
وجعلوا همهم به واحدا.
Da aka suka sanya da gaba ɗayan damuwarsu guda ɗaya ce, wanda shi ne zatinsa mai girma. Ba su damu da kowa ba, ba su damu da komai ba sai shi zatinsa maɗaukaki.
ولم يروا في الدارين غيره مشاهدا.
Mushahadan.
مشاهدا.
Wala a duniya wala a lahira, su auliya'ullahi ba su ga wani wanda ya cancanci a kalle shi ba, wala a duniya wala a lahira, sai Rabbul Izzati. Shine abin kallon su. Da haka yake faɗa ai, zakartuka la abghi bi zalika jannatan wala attaqi naran wa anta murad.
نعم. نعم. أنت
Fa in kunta li mawlan fa ayyatu jannatin wa ayyatu narin tuttaqa wa turad.
Ya kuma faɗa alka'inatu jami'uha kal harfi fi safhatima. Alka'inatu jami'uha kal harfi fi safahatima. Lakinnahu min fadlihi wa habal wujuda takarruma. Lawlal wujudu wajuduhu kunna ghiyaban qaddama. Nahnu as-sutur 'ala al-hawa'i fa hal nakunu salalima. Nace alka'inatu jami'uha, kasantattu baki ɗayansu, tun daga al'alamul ulwi zuwa al'alamul sufuli, gaba ɗayan ka'inatu kal harfi fi safahati ma bilhuni kaluwar ya ce bai wuce kamar zana harafi a fuskar ruwa ba. Zai tabbata? Harafin da za ka zana shi, sadarar da za ka rubuta ta a kan ruwa, ya sunanta? Bilhu. Bilhu kenan. To ya ce kaunin gaba ɗaya daga al'alamin kullum har su kullum dukkaninsu kan harfi fi sabahati, kamar rubutu ne, zane ne a kan ruwa ko rubutu a cikin iska. Zai tabbata? Lakinnahu min fadlihi wa habal wujuda takarruma. Amma tsantsar falala ce da gare shi. Wannan na bilhun ma ya ba mu shi. Ita wannan samuwar tamu wacce bata wuce misalin samuwar harafi a kan ruwa ba. To shi ma wannan na kaluwaniyar ya ce cikar tsantsar baiwa ce da karamci da Allah ta baraka. Laular wujudu wajuduhu kunna ghiyaban qaddama. Wannan shine abin da suke nufi da cewa samun ka'inatu, samuwar ka'inatu gaba ɗayansa bilhu ne. Shine ya fassara a wannan. Yana nufin ba dan samuwar Allah ba, dalili na farko kenan. Sannan kuma dalili na biyu, ba dan tsantsar baiwa da kyautar Allah ba da ya ba mu samuwar, kunna ghiyaban qaddama, da mun zama cikin wato dukkan gaibu, ba mu ba abin da ya kama da mu, da mun zama cikin tsantsar rashi. Amma samarwarsa gare mu ita ta samar da mu. To bai samar da mu ba ai sai da ya zama akwai shi. Ai da babu shi da ba zai samar da mu ɗin ba. Shi kansa bai samu ba, ya har zai samar da wani? Amma da ya zama akwai shi, to shine kuma ya samar da mu. To shine laulal wujudu, ba dan samuwarsa ba da ba wani kasantacce da zai kasance. Kuma sannan ba dan baiwarsa ba, shine wajuduhu. An kun ta jawa kuna jawo ta da salo iri-iri, laular wujudu wujuduhu ko laular wajudu wajuduhu. Laular wujudu wajuduhu, laular wujudu. Ta farko wujudu ne, ta biyu kuma wa harafin adafi, sannan juduhu. Laular wujudu wajuduhu kunna ghiyaban qudda. Ba dan samuwar mahaliccin namu ba da kuma baiwar da yayi da samar da mu da yayi, da mun kasance rasassu a cikin duhun rashi. Nahanu suturu alal hawa'i. A can ya ba da misali, ya ce kal harfi fi safahati ma, sai ya sake ba da ɗaya misali, ya ce mu ne sadarin da aka rubuta su akan hawa. In kana so ka fahimci miƙidarin tabbacin lamarin ka'inatu, to miƙdarin tabbacin lamarin dukkan wani kasantacce wanda ba Allah ba, to kamar zane ne a cikin hawa. Na hannu suɗuru alal hawa. Fa hal nakunu salalima? Wato a nan raddi yayin mutanensa malaman tauhidi, rabkan malaman tauhidi, malam ɗin ga shi ne gwanin tauhidi. Saboda na sha gaya mu su.
Su sufaye, saboda irin buɗin da Allah yake musu da baiwar da Allah yake musu, in suka ji irin bayanan da malaman tauhidi suke, wato dariya suke musu, shirbici suke ji kullum. Irin yadda malaman tauhidi suke ganin sauran musulmi waɗanda ba su san tauhidi ba, su iya tauhidi ba, shirbici da shirikita ma suke ciki, to haka sufaye suke ganin malaman tauhidi. Shine abin da yake faɗa a wannan baitin na ƙarshe: nahanu suturu alal hawa'i fa hal nakunu salalima. Mu fa kasantattu waɗanda Allah ne ya kasantar da mu, ba mu ce miƙdarin ko misalin sadara da aka rubuta ta a cikin hawa ba, ai birhu ce. To kuma mu ne za mu zama tsani kuma na sanin Allah ɗin? Nahanu suquru alal hawa'i fa hal nakunu salalima, jam'u sullami. Ta yaya za a yi wanda shi akan kansa ba shi da tabbas, ba shi da dahir, kalweweniya ce, birhu ne shi, ya za a yi ya tabbatar da ya zama shi ne sababin tabbatar tabbataccen sarki? Kai da ba tabbatacce ba, ya za a yi tabbatacce ya zama da kai ya tabbata? Ya za a yi birhu ta tabbatar da tabbatacce? Ya kaluweweniya za ta tabbatar da tabbatacce? Ta ina? Shi ne zai tabbatar da mu, ba mu ne za mu tabbatar da shi. Samuwarmu ce ta tabbata da samuwarsa, amma ba samuwarsa ta tabbata da samuwarmu ba, kamar da masu tauhidi suke ba. Shi ne abin da yake ba. Suwa? Nawa ya da? Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Suka karɓa su ce ne. Wannan bayanan da nake ma, in kai abin kirki ma ka tsaya ma ka fahimci abin ma a daidai, ka fahimce shi ma sosai. Bari ma haka wata kankan ba. In ma mutum ya tsaya ya gane manufar sosai, to ya yi kyan kai.
وهم بمشاهدة جماله وجلاله يتنعمون.
Da haka su a kullum waliyan Allah a cikin ni'imtuwa suke da ganin sufofin Allah na kwarjininsa da kuma ganin sufofin Allah na ayan zatinsa. A kullum suna tsakanin jalali da jamali na Ubangiji tabaraka. Daga in suka hangi jalalin Ubangiji tabaraka ta'ala, sai su zama cikin tsoro. In kuma suka hangi jamali na Ubangiji, sai su zama cikin murna, cikin farin ciki, cikin sa rai da baiwarsa da falalarsa. Daga koyaushe su waliyai suna tsakanin khaufu da raja. Saboda kallon jalali da kallon jamali. In suka kalli jalalin Allah sai su tsunduma a cikin khaufu. In kuma suka kalli jamalin Allah sai su dilmiye a cikin rajau.
وبين آثار قدرته وعجائب عظمته يترددون.
Kuma a kodayaushe su waliyan Allah suna kaiwa ne, suna komowa tsakanin
عجائب قدرته.
ganin mamake-mamaken nan na cikar ikon Ubangiji tabaraka ta'ala.
عجائب عظمته يترددون.
Eh, suna kaiwa da komowa.
وبالانقطاع.
Haka diyan da suka kyalla yadda suka kallo wani abu a cikin kauni, ba abin suke kallo ba, mahalicin abin suke kallo. Kuma da gaskiyarka, in sun kalli kowa, in sun kalli komai, su ba wanda suke gani sai Allah. Ba wai cewa suna kallon kowa ko suna kallon komai a matsayin Allah ba. A saboda in suka kalli kowa suka kalla ko me suka kalla, za su kalli waye yayi wannan ɗin. Ganin Hadisi ba zai shagaltar da su gabaran ganin muhaddisi ba ko muhdisi ba. Hasali ma ganin hadisin shi yake daɗa an giza su zuwa ganin muhdisin da ya hadisi. Da aka su ga aikinsa ne su daɗa tunawa da shi, su ga aikinsa ne su daɗa gane gwanintarsa da cikin ikonsa da zarangunarsa a cikin kauni. Amin.
وبالانقطاع إليه والتوكل عليه يتعززون.
Suna kuma buwaya, suna ɗaukaka, suna tsaruwa da yanaka zuwa ga mahalicinsu tabaraka ta'ala.
لاهثين بسابق قوله قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Suna masu duƙufa. To shine a nan wabil inqita ilayhi ko wa tawakkuli alayhi yata'azzazu, suna buwaya, suna gagara kowa, suna fin ƙarfin kowa da me da ya nakasu zuwa gare shi. Sun janye kowa, sun tare a fadar Ubangiji, kuma sun haƙura da kowa, sun dogara da Ubangiji tabaraka ta'ala. Shi ko Ubangiji yana cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ij'al bi rabbika sha'ana izzika yastaqirru wa yathbutu, wa idza atazarta biman yamutu fa inna izzaka mayyit. Kakka dogara da duk wani makhluki a bayan ƙasar nan. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Duk wanda zaka dogara da shi ba Allah ba, balbaltacce. Me na sama ya ci bare je goma. In kura tana maganin zawo, ta yi wa kanta. Wanda ya ce zai baka riga, ba da duba ta wuyansa. Ya ya ji da kansa shi ma da ufa talibu wal matlub. Duk mai dogaro da wani Allah ya gama tafi, ya gama faɗuwa. Kyale kowa, ka dogara da Allah. Rabu da kowa, ka kama Allah, sai ya isar maka kowa, isar maka komai. Wa man yatawakkal ala Allah, in ka gaskata kuma bai taɓa zama ba magaskanci ba, sai dai in kai baka gaskata a tare da shi ba, amma muddin ka gaskata sai ka ga gaskiyarsa. Daga wannan shine halin waliyai. Bil inqita'i ilayhi wa tawakkul alayhi wa tawakkuli alayhi yata'azzazuna. Su waliyai ba sa gadara da kowa, ba sa gadara da komai sai Allah. Da ya naka su gadigadin su zuwa ga Rabbul Izzati da dogaran su a kansa shi shi kadai, da wannan suka buwayi kowa, da wannan suka fi ƙarfin kowa. Aminu Janshi an buga an bar shi. Ta daɗi aka bar shi? A bisa turmuza hanci. Amma da me ya jingina? Ba shi da kuɗi, ba shi da saraki, ba shi da 'yan siyasa, ba shi da soja, ba shi da polis, amma yana da Allah. Ubangiji, ka sanya mu daga cikin masu dogaro gare ka, masu miƙa lamarinsu zuwa gare ka, masu fawwala komai nasu zuwa gare ka. In kai mana haka, gama mana komai.
لاهثين بسابق قوله قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Suna masu duƙufa a cikin magaskacin faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, qulillahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. A kullum, a kowace rana, a kowace safiya, a kowane dare, a kowane yammaci, ba su da wata hira, ba su da wani zance, ba su da wani abinci, ba su da wani abin sha sai zikirun lai. Shi ne yake faɗa a ya zikiri kai ne uwata, Aya zikiri kai ne ubana, aya zikiri kai ne kuɗina, aya zikiri kai ne kazana, aya zikiri kai ne kazana. Ya ce kai in ma na mace kai za ka kai ni ga Ahmad. Kuma ko me zai same ni in dai ta kan zikirin lahi ne, ya ce ku kwantar da hankalinku, ku bar shi ya jujjuya ni tamkar da ya nufi, tamkar da ya nufi, gama shi kaɗai nake takama gun Muhammad. Ku ƙyale ni da zikirin, in birgima zikirin zai bugar da ni ya kaɗar da ni ma in dinga katantanwa, in yi birgima, in yi ƴar wuntsile, in yi mene, ko me zan yi, ku ƙyale shi, ku bar shi ya jujjuya ni tamkar da ya yi. Allah ka zaƙaƙa mana irin abin da ka zaƙaƙa waɗannan masoya naka. Allah ka ba mu albarkacinsu, ka hore mana kwaikwaita su. Amin.
فإنك
Wannan shine abin da nake kiran kaina zuwa gare shi ne abin da nake kiran dukkan Muhammadi zuwa gare shi. A ƙauracewa dukkan wani kace na ce, a bar dukkan wasu gulmace-gulmace, a bar dukkan wata hayaniya, mu yi ga duka duka Ubangiji. Mu shagala da shi, mu bar wanda zai shagala da mu, shi kuma shagala da mu. Allah ya tabbatar diga digin mu akan wannan turba, akan wannan tafarki. Bar shugaba.
فإنك غررت علي السؤال في مجموع يتضمن التعريف بقدر المصطفى عليه الصلاة والسلام.
To duk bayan wancan abu da na gabatar, ya kai mai tambaya ta mai roƙo na rubuta littafin a shafa. To lokacin ya cika?
Su ba su sani ba ne. Ya yi.
To, amanan min al-ahwali ya khayra ali lidhilli su'ali ya kafifi wa hadi.
أجرني من النيران يا خير راني،
وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا.
اللهم
ابن لنا جامعا وجامعة بتاج الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتاج الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
اللهم ألف بين قلوبنا
وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.